Wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki Suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce, ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta Suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara, to Allah bai gagara ba. Na ce ku ta karanta Suratul Fatiha. Na ce mishi, kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta. Duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa Suratul Fatiha. In za ka iya, ka yi mutum 70. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɗan ruwan Zamzam ɗinsa, karanta mu Suratul Fatiha, sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya sha. Kawai shi ne ya ce mun an je an gwada an samu ya warke, ba ciwon gaba ɗaya. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne a kan Suratul Fatiha. To shi ne ya ce shi dan Allah yana so a kuma yin magana amma akan irin wannan, amma akan bismillah, saboda ya ji dogon bayanin da muka yi akan tafsirin bismillah da abin da ita ma bismillah ta kunsa, saboda falalarta tana da alaƙa da falalar ita Fatihar gaba ɗaya, saboda a wurin malaman fiƙihu da yawa da malaman ƙira'a da yawa ita ce ayar farko a Alƙur'ani, kuma ita ce ayar farko a Suratul Fatiha. Wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki Suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce, ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta Suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara, to Allah bai gagara ba. Na ce ku ta karanta Suratul Fatiha. Na ce mishi kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta. Duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa Suratul Fatiha. In za ka iya, ka yi mutum 70. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɗan ruwan Zamzam ɗinsa, karanta mu Suratul Fatiha, sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya sha. Kawai shi ne ya ce mun an je an gwada an samu ya warke, ba ciwon gaba ɗaya. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne a kan Suratul Fatiha. To shi ne ya ce shi dan Allah yana so a kuma yin magana amma akan irin wannan, amma akan bismillah, saboda ya ji dogon bayanin da muka yi akan tafsirin bismillah da abin da ita ma bismillah ta kunsa, saboda falalarta tana da alaƙa da falalar ita Fatihar gaba ɗaya, saboda a wurin malaman fiƙihu da yawa da malaman ƙira'a da yawa ita ce ayar farko a Alƙur'ani, kuma ita ce ayar farko a Suratul Fatiha. Wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki Suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce, ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta Suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara, to Allah bai gagara ba. Na ce ku ta karanta Suratul Fatiha. Na ce mishi kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta. Duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa Suratul Fatiha. In za ka iya, ka yi mutum 70. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɗan ruwan Zamzam ɗinsa, karanta mu Suratul Fatiha, sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya sha. Kawai shi ne ya ce mun an je an gwada an samu ya warke, ba ciwon gaba ɗaya. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne a kan Suratul Fatiha. To shi ne ya ce shi dan Allah yana so a kuma yin magana amma akan irin wannan, amma akan bismillah, saboda ya ji dogon bayanin da muka yi akan tafsirin bismillah da abin da ita ma bismillah ta kunsa, saboda falalarta tana da alaƙa da falalar ita Fatihar gaba ɗaya, saboda a wurin malaman fiƙihu da yawa da malaman ƙira'a da yawa ita ce ayar farko a Alƙur'ani, kuma ita ce ayar farko a Suratul Fatiha. Wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki Suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce, ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta Suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara, to Allah bai gagara ba. Na ce ku ta karanta Suratul Fatiha. Na ce mishi kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta. Duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa Suratul Fatiha.
In za ka iya ka yi mutum 70. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɗan ruwan Zamzam ɗinsa, karanta mu suratul Fatiha sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya sha. Kawai shi ne ya ce mun an je an gwada an samu ya warke ba ciwon gaba ɗaya. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne a kan suratul Fatiha. To shi ne ya ce shi dan Allah yana so a kuma yin magana amma akan irin wannan, amma akan bismillah, saboda ya ji dogon bayanin da muka yi akan tafsirin bismillah da abin da ita ma bismillah ta kunsa, saboda falalarta tana da alaƙa da falalar ita Fatihar gaba ɗaya, saboda a wurin malaman fiƙihu da yawa da malaman ƙira'a da yawa ita ce ayar farko a Alƙur'ani, kuma ita ce ayar farko a suratul Fatiha.